الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yan uwa musulmi mahalarta a wannan masallaci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan lokaci kuma ya haɗa mu a wannan masallaci domin gabatar da asusun neman taimako domin tafiyar da ayyukan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen ƙaramar hukumar mulkin Bodinga na tsawon shekara. Wanda yake kafin wannan muna maraba ga dukkan manyan baƙin da suka halarta a wannan wurin. Don haka don Allah yana ɗan ba da haƙuri saboda yanayin lokaci ba sai na ambaci sunayen dukkan mahalartan. Akwai shi sifika na jiha tun da muna tare da shi, wakilin mai girma sarkin Bodinga muna nan tare da shi, wakilin mai girma Honorable Former Commissioner Aminu Bala Bodinga shi ma muna tare da shi, muna tare da ainihin ɗaya daga cikin masu gidajenmu Alhaji Babu Kankara shi ma tun da muna tare da shi, wakilin mai girma former commissioner Aminu Bala Bodinga kuma wakilin senator mai wakiltar wannan zone na kudu wato Sokoto ta kudu Honorable ainihin Aminu Waziri Tambuwal tsohon gwamnan jihar Sokoto, wanda Alhaji Sa'idu Rufai shi ke wakiltar wa'annan manyan kujeri guda biyu. Honorable Speaker kamar da ni ambata yana nan, mai girma wakilin sarkin Bodinga yana nan, wakilan shugaban ƙungiya na jiha tun ƙarfe 9 ko kuma tun kafin 9 muna nan tare da su, da yake shugaba sun je Zaria wurin wa'azi suna kan hanyar dawowa yanzu. Haka sauran dai maye-mayen al'ummomi da suka halarta nan, shi ma mai girma DPO wannan karamar hukumar mulki muna tare da shi tun da zo da tawagarsa, su ma sauran jami'an tsaro irin su civil defense, ainihin road safety da sauran dai jami'an tsaro DSS duka muna nan tare da su, muna yi musu barka da zuwa. Haka ainihin 'yan agaji, 'yan midiya, sauran al'umma gaba ɗaya muna wa kowa barka da halartar wannan wurin, da fatar da muka haɗu nan Allah Ubangiji ya haɗa mu gidan aljanna baki ɗaya. Kamar yadda aka gani a sanarwowi da kuma invitation da aka yi ta gabatarwa cewa wannan ƙungiya za ta ƙaddamar da asusun neman taimako domin gudanar da ayyukanta na shekara. Wato kamar wannan ya zama normally mun saba a kowace shekara muna da hanyoyin da muke bi wajen neman wannan taimakon, kuma idan muka nemi taimakon za mu bayyana da muka kashe shi. Don haka a shekarar bara mun ƙaddamar da irin wannan asusu, inda a cikin wannan asusun lokacin abin da aka ambata a saman wannan mimbari cewa an tara shine kusan 500,800,000 da 2,300 suna aka ambata bara an tara wannan mimbarin. Amma da yake akwai alƙawulla da yawa ciki da abun da aka samu a hannu wannan rana ɗin da abubuwan da suka shigo bayan mun ta biyar bashi, an samu ainihin 4,500,557,600 suna suka shigo hannu cikin abin da aka ambata an tara a wannan majalisi a bara. To wannan kuɗaɗen mun bi mun kashe ta wannan hanyoyin. Na farko aikin masallaci, wannan masallaci din mun yi masa gyare-gyare, wanda yake daga cikin gyare-gyare akwai duk mun bi cikin masallaci inda tiles din ya tashi mun sabunta shi, wuraren da silin wanda yake ruwa sun bata shi mun sabunta shi, duk kwano wanda yake akwai inda kila yake yoyo mun sabunta, sannan gaba ɗaya mun fenta wannan masallacin. Wannan aikin masallacin shi ya ci 821,500. Sai ainihin makewayi, wannan wurin makewayin shi ma mun sabunta shi mun gyara shi, wanda yake shi ma ya ci kuɗi 592,600. Sai ainihin ayyukan ya agaji. Idan muka ci ayyukan ya agaji sun hada da taimakon alhazai lokacin tafiya haji da lokacin dawowa.
Da kuma ainihin seminoni waɗanda ake gayyata su a matakin jiha da kuma matakin ƙasa, da sauran al'amura na taimakawa wannan addinin Musulunci na yau da kullum, wanda ke wannan ɓangaren mun kashe 130,000. Sai hidiman tafsiri na azumin Ramadanan shekarar bara, wanda yake wannan hidiman tafsirin ya ɗauki ainihin ya ƙunshi taimaka ma wasu daga cikin malamai da wasu daga cikin alarammomi domin tafiya wuraren da suke gudanar da wannan tafsiran. Da yake muna da cibiyoyin da muke gudanar da tafsiri a kowane watan Ramadana fiye da 20, to mukan nan taimaka a malumman da alarammomin masu halarta wa'annan rumfunan domin a ɗan rage musu ainihin ɗawainiyar halarta wa'annan tafsirai ɗin. To wannan ɓangaren tafsiran mun kashe masa 46,000, dubu ɗari, dubu arba'in, haka ne? 46,000. Sai marayu, saboda muna da kwamiti wanda ke kulawa da marayu da gajiyayyu. Yawwa, 400,000, yawwa, tafsiri 460,000, 466,000, 466,000 su ne waɗanda aka kashe a ɓangaren abin da shafi tafsiri. Sai kwamitin marayu, wanda yake akwai marayun da ake tallafa ma kowace shekara ƙarƙashin wannan ƙungiyar. To wannan ɓangaren marayun, ita ƙungiya ta hidda 300,000 ta ainihin ba wannan kwamiti domin haɗawa da abin da suka samu a wasu wurare da kuma kansu kwamiti abin da suka tara domin tallafa marayu. Wannan da akwai lokaci da shugaban wannan kwamitin zai zo kila ya faɗi adadin marayun da aka tallafa ma wannan ƙaramar hukuma a bara. Sannan dama kwamitin yana da suna kwamitin marayu daga yayyu, daga jeyu. To wannan ɓangare na marayu suna aka kashe ma 300,000. Ɓangaren wasu mabukata, wanda ke mabukatan sun ƙunshi kila wani wanda an mara ƙarfi da wani wanda ya shiga cikin wani hali wanda ya kamata taimaka mashi. Yakan yi kila wani bai da lafiya yana asibiti, za a zo a gaida shi, sai a ainihin ba da wani tallafi. Wani yana rashin lafiya gida, wani ibtila'i ya same shi na gobara ko abin da ya kama da wannan, da sauran waɗansu mutane waɗanda ake ganin ya kamata a tallafa musu. To wayannan ire-iren wayannan tallafe-tallafe su ma mun kashe kuɗi 300,000. Sai semina, wanda yake wannan ƙungiya a bara ta shirya semina domin horar da masu tafsiri ta yini ɗaya, wanda yake a wannan semina ɗin nan mun kashe 60,000. Sai ayyuka na musamman. Idan muka ce ayyuka na musamman, sun ƙunshi irin ayyukan da ke tuzgowa, wayanda yake ba sa ainihin cikin wayannan ayyuka na yau da kullum na musamman, kamar irin shirya launching ɗin da muka yi bara, kamar irin wannan shirya launching da muka yi yanzu. To bara a wajen shirya launching ɗin nan da muka shirya, abubuwan da aka kashe mun sa cikin ɓangaren ayyuka na musamman ta hanyar ainihin buga takardu da sauran zirga-zirga dai har ga cewa wannan launching ɗin ya kai ƙarshe. To wannan mun kashe a wannan ɓangare kusan 292,000 da naira 50. Sai ayyuka na yau da kullum. Idan muka ce ayyuka na yau da kullum, sun ƙunshi wa'uzan da muke a matakin local government, a matakin haɗin gwiwa, a matakin jiha, a matakin ƙasa, sauran wasu walimomi da wasu al'umma ke gayyata, wanda yake mafiya masu gayyata walimomin sukan ba da kuɗin shan mai. To da yawa daga cikinsu kuɗin da suke ba da na shan mai, tsakanin da Allah ba zai isa a sha motoci mai, a sa mai janareta mai. Don haka sai dai mun ƙara da wani abu. To ire-iren wannan ayyuka na yau da kullum, akwai kuma gyaran motocin su kansu idan suka samu matsala. Akwai zirga-zirga irin na zuwa ɗaurin auruka, zuwa ta'aziyya, zuwa duban mara lafiya da sauran waɗanda suka yi kama da waɗannan abubuwa waɗanda ke da su kullum ana yin su. To wannan ɓangare na ayyuka na yau da kullum sun ci 1,123,750. To wannan shi a jimlar kuɗaɗen da muka kashe bayan launching ɗin bara, wanda yake abin da muka kashe cikin wannan shirye-shirye wannan launching ba mu sawo shi ciki ba. Shi kuma za mu aje shi lokacin da wata shekara ko kuma lokaci na gaba idan mun kira wannan taron sai mu yi bayanin su ma su shigo cikin abin da muka kashe din. Don haka jimlar abin da muka kashe tun lokacin da aka gudanar da wannan launching na bara zuwa yau, mun kashe kuɗi 4,782,350. Don haka abin da ya rage a cikin asusun mu, a cikin abin da aka samu bara, su ne 40,000 daidai. Wannan su ne abubuwan da aka sama. Sai dai kar a manta, a launching din na bara, ma'aikatar harkokin addinin Musulunci da sun zo sun yi alkawalin za su ba da kafet wanda ake shimfiɗa a cikin masallaci. To kuma sun riga sun ba da kafet ɗin na an shimfiɗa, yana nan a cikin masallaci.
Sannan za mu ga gaginin sakatariya a nan, wadda yake bana mun samu ta cikin abin da muke neman taimako. To wannan sakatariya ɗin, kamar da kuka gani, ta kai wani mataki na kusan kammalawa. Za mu iya cewa kusan kashi 70 ko 75 mai girma Katukan Sokoto shi ya ɗauki wannan nauyin ba tare da ainihin bai shahi launching ɗinmu ba na bara ko kwandala. Kafin wannan dama ita ƙungiya ta yi ƙoƙari, ta yi foundation, ta fara gina, har gina ta ɗan fito. Daga baya shi kuma Alhaji Mai Akwai Jaredi ya zo ya ɗauki wani ɓangare na ainihin ya kai gina na ɓangare, ya kai ta linta, har ma ya rufe ɗakin taro a daban. To a lokacin da muka kai koke mu ga mai girma Katukan Sokoto, muka ce ga yanayin da sakatariyar muke so mu gina, ga abin take ciki. Yasa muka mai estimate, ya zo muka zo muka sake tsarin fasalin sakatariyar gaba ɗaya, wanda ke da ɗakin taro daban, ofisoshi daban. To sai muka haɗe su gaba ɗaya, aka yi musu aiki gaba ɗaya. Yanzu gashi na an kai, an yi rufi, an yi silin. Abun da ya rage masa sakatariya ɗin nan gambuna, wayarin, daɓe da kujeri da tebura na ainihin ofis, da kuma sayan kwamfuta, laptop da desktop da printer domin gudanar da wannan ayyuka na yau da kullum. To a taƙaice wannan su ne abubuwan da wannan ƙungiya ta gudanar gwargwadon launching da ta gabatar bara. Don haka ina cikin jawabi na ga manyan bakin da muka gayyata da yawansu sun riga sun iso. Muna yi musu maraba, muna fatar kuma Allah ya sa ya lafiya a wanye lafiya. Duk wanda ya ba da gudunmuwarsa ta abin aljihunsa, ta shawararsa, ta ba da lokacinsa, da kowane irin nau'in gudunmuwar da mutum ya ba su, muna fatar Allah ya sa wannan gaba ɗaya ya zama sakamakon mu aljannatul firdausi. A nan zan takaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Alhaji Tukur Bala Bodinga, mai girma sakataren gwamnatin jihar Sokoto, Bello Muhammad Sifa, mai girma kantoman karamar hukumar mulki ta Bodinga, Honorable Umar Babuga Oro Dingyadi, a wakilan manyan mutane da suka zo nan, limamin Sifa, wakilin Sanata Aminu Waziri da kuma magajin garin Bodinga, wakilan sauran jama'a, mai girma mai ba gwamna shawara Aminu Liman Bodinga, shugabannin ƙungiya na jiha da na ƙaramar hukuma, sauran shugabanni, manyan malamanmu, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu shakka mai girma sarkin Bodinga ya so ya kasance wannan wuri kamar yadda ya saba duk lokacin da aka yi irin wannan taro da kanshi. To a halin da ya kasance shina ɗan da damuwa ta 'yan masassara, shi na sa ya ce don Allah in zo in ba ku haƙuri kuma in wakilce shi a wannan muhimmin taron. Babu shakka duk wani taro na addini abu ne wanda adda muhimmanci, musamman ma irin wannan na neman taimaka ma addinin musulunci, saboda shi addinin musulunci addini ne wanda ke buƙatar koyo shi musulmi shi taimaka mai, don dama Allah subhanahu ta'ala bai halicce mu ba sai don mu bauta mai. Ya za mu bautan nan? Dole sai mun yi karatu. To karatu da kuma karantar suwa ba su yiwuwa dole sai da kuɗi. Dole mutum sai ya taimaka ma addinin nan da ƙarfi ne da dukiya ta yi. Kuma mai yawanci, kamar yadda mallamai suka yi bayani, muna da rauni ƙwarai wurin tallafa ma addinin musulunci. Sai ka isko wurin wasu taruka na banza mutum da ya ɗauka kuɗi masu ɗimbin yawa, miliyoyi shi bai, amma a zo wurin taron addini, taimakon addini, sai ya ɗauko ɗan abu wanda bai kai bai kawo, yana iya ba da miliyan 10 wurin taron banza wanda za a waɗi ne, amma nan wurin taron addini sai ya ɗauko kila 1,000 ko 500 shi basuwa. To babu shakka irin wannan halayya kamata ya yi ya kasance mu canza, saboda shi wannan addinin babu wanda zai taimaka mai sai mu musulmi da kanmu. Sannan kuma sai ka isko mai yawanci ana magana taimakon addini, Sai malamai su ɗauka kamar su ba da su ba. Mun san gudunmuwar da kuka bai ta karanta shemu kusan babban abu ce, kuma ita ke kusan lurar da mu ne da za mu bauta ma Allah da yadda za mu taimaka ma addini. Amma kuma duk da haka nan daidai na su kansu malamai kamar irin yadda ƙungiya ke
Tatimmu Salihat. Alhaji Muhammad Mahmud kenan, a wakilin Bodinga, uban ƙasar Bodinga, wanda ya tsayu a nan muka ji faɗakawar da yi. Ai shi ma wa'azi dama sarakuna a wannan rawani da suke da na malanta ne. Mun ji a taƙaice abin da ya ambata mana na ƙara ƙarfa mu ga wannan hidima. Allah barkaci rayuwa. Yanzu za mu je ga malami mai nasiha, kwance shehin malami mai nasiha, duk dai magana guda ce, yi ma addini hidima, bunƙasa addini, ciyar da addini gaba. Don haka wannan gaba zan gayyato Farfesa Tahir Ahmad Sifawa, babban liman masallaci lima na Shehu Dan Fodio ke Sifawa, domin ya zo ya gabatar da faɗakarwa insha Allah. Allah taimaki farfesa.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وبعد، أيها musulmi, assalamu alaikum warahmatullah. Masu girma maye-mayen shugabanninmu da suke wannan wurin, tun daga mai girma speaker na jihar Sokoto, Right Honorable Tukur Bala Bodinga, da mai girma sakataren gwamnatin jiha Honorable Muhammad Bello Sifawa, da shugaban karamar hukumar mulkin Bodinga Honorable Alhaji Babuga Oro, da mai girma wakilin sarkin Bodinga, da wakilin shugaban wannan ƙungiya mai albarka na jiha, sauran shugabanni da suke nan, assalamu alaikum rahmatullah. Mun haɗu a wannan bagiren wannan masallacin mai albarka na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan karamar hukuma tamu ta Bodinga, domin wannan aiki na alhairi na gidauniya, domin neman taimako ga ƙarfa wannan ƙungiyar mai albarka ga aikin da ta kai na yada addini a wannan ƙasar. So wannan aiki na mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma kawai da mun ka sani wannan aikin aiki na wanda yake wajibi na al'umma gaba ɗai, horo da kyakkyawan aiki da hani daga mugun aiki, kiran mutane zuwa ga addini, wanda yake kuma da wannan aikin na wannan ƙungiyar ta tsayu. Saboda haka wajibi na na al'umma gaba ɗai, wannan ƙungiya da ɗaiɗaikun malamai waɗanda ka wannan aiki, to wajibinmu na al'umma mu san cewa muna sun ka ɗauke mu aiki, tunda Allah ya wajabta mana wannan aikin. Lokacin da an ka samu wasu sun tsaye da shi, to lallai wajibin sauran al'umma na su to su taimaka musu don su ɗauke wannan nauyi. Mun sani Allah subhanahu wata'ala ya bayanin cewa waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك من الصالحين وأولئك هم المفلحون.
Na'am. So a cikin wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya umurce mu, umarni yayi cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Lallai a samu wata al'umma daga cikin ku waɗanda suka kiran mutane zuwa ga alkhairi, kuma wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani daga mugun aiki. Wa ula'ika humul muflihun, kuma Allah subhanahu wataala ya ce waɗanda sun katse ga wannan aikin to su ne masu rabauta, waɗanda za su samu tsira da babban rabo a ranar alkiyama. So kaga wannan umarni na ga al'umma lallai cewa a samu wata al'umma ta tsaye da wannan aikin. Kuma duk lokacin da ba a same ta ba to al'umma sun yi tarayya cikin sabon Allah. So duk lokacin da kuma Allah ya tayar da wasu waɗanda kawai ga aiki, to wajibin al'umma musulmi na su taimaka musu. Mun san cewa da irin wannan aiki Allah subhanahu wata'ala ya hihita wannan al'ummar tamu akan sauran al'ummomi.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Kaga Allah subhanahu wata'ala ya tabbata mana cewa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, wannan al'umma kun kasance mafifici al'umma da anka fitar ga mutane. Wato duk cikin al'ummomin da Allah ya tayi a bayan ƙasa, wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce mafificiya. Kuma mi azamanta, mi addalilin da yasa ta samu wannan girma? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu wataala ce kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hani daga mugun aiki. Wa tu'minuna billahi, kuma ƙari akan haka kun imani da Allah. Saboda haka akan imani da kira zuwa ga kyakkyawan aiki daga hani daga mugun aiki, shi yasa Allah subhanahu wataala ya fifita al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sauran al'ummomi. Allah ya ce walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, da su kansu ahlul kitabi da na gabace mu sun imani to da ya kasance shine alheri gare su. Don me? Humul mu'minun, daga cikin su akwai waɗanda sun yi imani kam, amma wa aktharuhumul fasiqun, amma mahi yawan su fasikai ne, wato suna bijire mu dokokin Allah. Kuma shi yasa Allah subhanahu wataala saboda wannan fasikancin da suka yi kuma da kasancewa ba su irin wanga aiki da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ka kaɗai ta ko su fantu da shi, shi yasa Allah subhanahu wataala ya la'ance su a cikin Alƙur'ani. Na'am.
لئن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك
Dalika ma asau.
ذلك بما أسوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يعملون.
Madalla, to mai girma speaker, ya an tashi sai ka kula da alaramma. Na'am, idan ka ji ya ɗan shaƙe ya tuntuɓe. To kaga Allah subhanahu wataala ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. An la'anci waɗanda sun hakahirce daga cikin banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa ibn Maryam. Allah subhanahu wataala ya ce an la'ance su, Allah ya la'anci banu Isra'ila. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Don me an ka la'ance su? Saboda sabon da suka yi, kuma sun kasance 'yan ta'addana, suna tsallake iyaka. To.
Akan ta'addancin da Banu Isra'ila suka yi da saɓon Allah da suka yi, shi yasa Allah ya la'ance su. Ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, sun kasance su Banu Isra'ila ba su hani daga mugun aiki, a'a, aikatawa suka yi, suka aika in dai ɓannata to wannan gidansu na nan damin sai tsawon sai kace. Saboda haka akan rashin umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mugun aiki da saban da suka yi na mugun aiki kawai da Allah ya ce, to akan haka an kalanci Banu Isra'ila. To saboda haka kenan ba Banu Isra'ila ba, kowace al'umma ta kasance ba ta umarni da kyakkyawan aiki da hani daga mugun aiki, za ta kasance cikin wannan la'anta. Saboda haka ashe tunda mun gane wajabci da muhimmancin wannan aiki, to wajibin mu na duk wanda ya tsaye da shi a cikin al'umma mu taimake shi. Dama lokaci ya riga ya tahi, ba za a samu damar cewa a yi wani dogon nasiha, mun riga mun san abin da ya tara mu a wannan wurin. Babban abin da yake wajibi ga su masu da'awa ko shi tsarkake zuciyarsu da aikinsu, ya zan su yi shi saboda Allah. Mun san cewa akwai abubuwa da yawa da ka faruwa 'yan kwana-kwanan nan, musamman tsakanin matasa masu da'awa na musulunci, ahalus sunna da waɗanda ba ahalus sunna ba. Abubuwa wanda ka bin social media yana ganin abubuwa da yawa waɗanda ka faruwa waɗanda ba na jin daɗi ba. To gaskiya wannan wajibi na malamai su yi kira zuwa ga matasa na musulmi masu da'awa cewa abinda Allah subhanahu wataala ya wajabta mana in zamu wa'azi, to mu yi kira zuwa ga addini. Yace bil hikmati wal mau'izatil hasana, in za mu yi sa hikima da kyakkyawan wa'azi. In ka kyautata uslubi na wa'azi, sai zan kowa dole ya saurare ka, har wanda ba wanda an maƙiyinka to bai da wanda zai yi. Amma lokacin da an ka samu rashin sa'a, mutum ya muna uslubi, to har wanda addade ya saurare shi sai zan kare zuciya ta daga ya saurari abin da haka haɗi. In ka cire abin da ya gabata na jihadin su Shehu da ƙoƙarin da su Sardauna da marigayi Sheikh Abubakar Gumi sun kai ga addini, to babu wata ƙungiya wadda ta tashi ta yi ƙoƙarin yaɗa addini da tsarkake shi da mai da mutane ga tafarkin sunna bisa ga wannan ƙungiya ta Izala. Abubuwa da yawa da aka yi na shirka da sabo da yawa sun yi faɗa da shi, wanda yake abuna wanda yake na alhairi, dole mu gode musu akan wannan. Amma yanzu an samu matasa da yawa, galibi ba cikin Izala ba, galibin su za ka ga masu zaman kan suna, amma masu da'awata ta sunna, amma a gaskiya uslubin da suke akai uslubi na wanda yake na bid'a. Za a ga cewa matashi malami ya taho ba wai ƙoƙarin yake ya bayyana abin da musamman 'yan ɗariƙa da zan faɗan ya yi kamari tsakanin su da 'yan ɗariƙa. To abin da za ka ga malami ya ɗauko malami magabaci, ba ƙoƙarin bayanin abin da kawai ya kai wanda ba daidai ba, a'a, zai ma aza malami ko ya ɗauko karatun da ya kai wai gyara ne na ya ci gyara ba na shari'a wani aikin da ya na kuskure ba, a'a, wai dudda da larabcin da ya yi sai ya bi shi yana mai gyara. So kaga irin wanga uslubi na wanda ya saba mu magabatanmu na kirki na ahlus sunna. Dole a ja manyan malamanmu na sunna lalle su ja hankalin waɗannan matasa. Duk ƙoƙarin da za ka yi, ka yi cikin tsari mai kyau kawo da magabata na kirki sun kai. Amma lokacin da ka ce wani malami wanda wasu al'umma ka mutuntawa ka ɗauke shi ka aza shi ga tire, kana yi mai tu'anniti, kana cin zarafi ne, a'a, kaka tunanin waɗanda ka girma malamin nan saurare ka, kaga ba za su saurare ka ba. Saboda haka wannan illa ta mai girma. Ai mun san bayan wucewar su Sheikh Abubakar Gumi, Sama'ila Idris, babu wani malami guda wanda ya yada tauhidi ƙasa ga kuma Allah ya samu da da ya karbuwa irin marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ba karamar ɓanna ya yi ma duk wanda bai bisa tauhidi na salaf ba a wannan ƙasar, kuma Allah ya sa mutane da saurara sun haga ne. Kuma babu babban abin da ya bashi wannan nasara ya face kyautata uslubi. Yana da uslubi mai kyau na da'awa, suna jin ciwo amma ba su da inda za su kame shi su ce ya musu laifi, sai dai a yi abin na gaba ɗaya ce yana bacin su, yana bacin waliyai. Amma yanzu waɗanga matasan da na taso, inda za ka sami malami ya zan wai shi na kaka wato anniti, gaskiya wannan ba uslubin sunna ba, uslubin ahli sunna na ba. So yana da kyau matasa ire-iren masu tasowa Masu da'awa, lalle mu ji tsoron Allah, mu kyautata uslubin mu, wanda shi zai sa kiran nan ya kai ga kowa, mutane da yawa sai su karɓa. Amma lokacin da kan muna na uslubi, har wanda adda dai saurare ka kare zuciya tai, kuma abin da aka son a ce abin da aka waɗi ba na ƙwarai na ba, an samu dama. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsarkake muna ayyukan mu gaba ɗaya. Wannan aiki da wannan ƙungiya mai albarka kai kuma Ubangiji Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya ƙara taimakon su a cikin wannan aiki. Sauran jama'a da na taru kuma, to alhamdulillah ga manya-manyan mutane nan, don Allah sai a taimaka a ƙarfafa su ga wannan aikin. Ina ganin gidauniyar ku ya kata miliyan 20 da wani abu ko? To in mai girma speaker da sakataren gwamnati ba da goma goma, saboda haka sauran talakawa da annan sai mu yi ƙoƙari cewa man kila ya ba da biyat, to sauran talakawa sai mu ida mai 100,000, mai 200, mai 500, sai mu ida cika wannan gidauniyar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alheri. In uridu illa al-islah mastata'tu ma tawfiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib. Subhanaka allahumma rabbina bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Imam Professor Attahir Ahmad Sifawa ya gabatar da wa'azi da nasiha da kuma cika gidauniya insha Allahu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على حبيبنا ومولانا وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Mai girma mai gidana kuma sakataren gwamnati na jihar Sokoto, Alhaji Muhammadu Bello Sifawa, mai girma mai masaukin baƙi, kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Bodinga, Alhaji Babu Ga Oro, wakilin mai girma sarkin Bodinga, shugaban jam'iyyar APC Alhaji Muhammadu Bello Jarman Sifawa, shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa da na Bodinga, mataimakin shugaban makaranta jami'a ta Sokoto kuma babban limamin masallacin Shehu Usman Dan Fodiyo da ke garin Sifawa, Profesa Attahiru, kuma mai gabatarsuwa, wakilan mayan-mayan baƙi da aka gayyata, uwayen ƙasa, uwaye na malamai, ɗalibai, abokanina, assalamu alaikum. Da yake lokaci ya tafi, zan yi ɗan takaitaccen bayani. Zan shiga cikin nasihar da malami mai gabatarsuwa ya yi, in ɗan zaƙalo kuma in yi magana akan abu guda biyu. Na ɗaya, mu sani cewa wannan hidima ta addinin Musulunci ta kasance wajibi a kanmu mu tsaya mu yi ta. Idan ba mu yi ba, waye zai yi muna? Saboda haka wanda ke da naira miliyan 100 bai basuwa da yawa ba, wanda kuma ke da naira guda ya basuwa, Allah ya san abin da a gare shi, kuma Allah ya san niyya ta. Abin da ake buƙata shine ka kyautata niyya, ka kyautata niyya, ka yi saboda Allah, wanda ka yi ya sani. Ina iya tuna akwai hadisi na Manzon sallallahu alaihi wasallam cewa mun kana hijratu ala Allah, wanda ya hijira domin Allah zai same ta, hijira ta yana nan.
Wanda kuma ya yi domin duniya ko wata mata, to zai same ta. To abin da aka yi a nan a taƙaice, ka kyautata niyyarka, ka yi saboda Allah. Allah ya fi sanin, ya fi kowa sanin abin da a cikin zuciyarka, kuma ya fi sanin kowa ƙarfinka da abin da kake iyawa. Idan ka ɗauke duka dukiyarka ga baki ɗaya ka basuwa, to ka sani Allah na kawa baka yi mishi da yawa ba. Kuma mun ga lokacin Sayyidina Abubakar yadda suke hidima da dukiyoyinsu, su ba da rayuwarsu, su ba da dukiyoyinsu ga baki ɗaya. To in kuma ka basuwa kaɗan, to Allah dai shi ya fi kwa sanin abin da ka yi. A gurguje, ina godiya ta musamman ga wannan ƙungiya tamu ta addinin Musulunci akan faɗi tashin da suke yi domin yaɗa addinin Musulunci da faɗakarwa zuwa ga al'umma. Wannan ba ƙaramin jihadi ba ne. Kowa Allah yakan aza shi ga hanyar da yake iya taimaka ma addini ne. Kuma kowace hanya ka bi, alhamdulillahi, Allah shi ya san abin da ka yi kuma za shi saka maka gwargwadon yadda ka yi. Wasalamu alaikum, ina godiya, Allah saka da alheri.
A masha Allah, barakallah, al'ummar musulmi da ke a wannan wuri, mun ji saƙon tubaruki da tunatarwa daga mai girma Speaker Honorable Tukur Bala Bodinga, wanda ya ambata mana musamman tunatar da mu da hadisin nan na kyautata niyya ga duk lamarin addini.
Ka kira mai kaddamar suwa kawai.
To a gaya ma Kantoma don shi ya ce zai zo ya madadin kowa.
Eh, shi ne ka kira mai kaddamar suwa, da ka kira shi.
Babu ga
Eh, mai kaddamar suwa wanga.
Kantoma.
A'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu alaihi nabiyil karim. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Sokoto, mai girma shugaban majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Honorable Tukur Bala, mai girma shugaban majalisar ƙungiyar Izala ta jiha, Alhaji Awal Romo, da sauran shugabannin ita wannan ƙungiya, manyan baƙi, jama'a da suka sami halarta wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda Malam Hussaini ke bayani, babban bako na wannan taro, mai girma minista Alhaji Muhammadu Maigari Dingyadi da ɗanshi Honorable Alhaji Nasiru Shehu Bodinga, sun so su kasance a wannan wuri, amma saboda wasu hidindimu na aiki, dukkanin kunan kun ji jiya majalisar dokoki ta tarayya ta amince da kasafin kuɗi na Najeriya, don haka bai samu damar barowa domin ya halarci wannan taro. Kuma muna godiya da irin kowane lokaci wannan ƙungiya tana kulle da wannan tahiyya tamu, tana gayyatar mu ga wannan aiki na alheri. Kuma ina tabbatar musu da cewa shugabanninmu a shirye suke koyaushe domin su ba da gudunmuwa ga irin wannan tahiya. Saboda haka, kahin in kaddamar da wannan asusu da babban mai kaddamarwa ya neme ni da in baku haƙuri da ya so shi kasance a wannan wuri, kuma shina jinjina muku da irin abubuwan da kuke yi na karantarwa da ilimantarwa a wannan ƙaramar hukuma da ƙasa baki ɗaya. Kuma yana ba ku tabbaci a kullum cewa ƙofa ta a buɗe take, da duk lokacin da kuka zo da wata buƙata, to a shirye yake ba da gudunmuwa, domin ya san ayyukanku aiki ne na alheri cikin al'umma. Shi mu ƙara wa Allah godiya da yin musulmi da ya nuhe mu wannan aiki na gayya. Aikin gayya akwai cikin musulunci domin aiki ne na taimakon al'umma.
Aiki ne na taimakon al'umma domin a ilimantar da su, domin ilmi shine ginshiƙin ci gaban kowace al'umma. To wannan ya sa ilimi a addininmu ya tanada mu haɗu domin mu yi wannan aiki da wannan ƙungiya ta lissafta za ta yi, domin kwakire ka ga aikinka, kwakire ka ga abin da aka ce ka yi domin gina addininka, to don yana son ka yi kira ka. Muna godiya ƙwarai ga waɗannan shugabanni, Allah ya saka musu da alheri, ko mune musu fata alheri kullum da dukkan irin waɗannan ayyuka da suke aiwatarwa. Kamar yadda kuka gani, mai girma jagoranmu a wannan wuri, sakataren gwamnatin jihar Sokoto, mun tattauna da shi, kuma duka shugabanninmu sun amince da gudunmuwar da za su basuwa a wannan taro, kuma sun amince da gudunmuwar da za su basuwa domin waɗannan ayyuka na alheri. Zan sanar da gudunmuwarsu kamin in sanar da gudunmuwar babban mai ƙaddamarwa. Mai girma jagoranmu a wannan tahiya ta ƙaramar hukumar mulki ta Bodinga, mai girma minista Alhaji Muhammadu Mai Gari Dingyadi, ya aiko da saƙo na naira 200,000 ga wannan taro. Haka mai girma sarkin yaƙin Bodinga Alhaji Sahabi Bojo ya aiko da saƙo na naira 100,000. Mai girma shugaban majalisar dokoki ta jihar Sokoto Alhaji Muhammad Tukur Bala Bodinga shi ma ya ba da gudunmuwar naira 200,000. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Sokoto Alhaji Muhammadu Bello Sifawa shi ma ya ba da gudunmuwar naira 200,000. Alhaji Jafaru Waziri Bodinga shi ma ya ba da gudunmuwar naira 200,000. Mai girma shugaban jam'iyyar mu ta APC Alhaji Muhammadu Bello Jarman Sifawa ya ba da naira 50,000. A babban malaminmu Farfesa Attahiru Sifawa shi ma ya ba da naira 50,000. Mai girma mai baiwa gwamna shawara akan hukumar Marshal Alhaji Aminu Liman Bodinga shi ma ba da naira 50,000. A Muhammad Magaji Ruje Jatau, Director Finance na hukumar wasa, ya ba da naira 30,000. Muhammad Shehu Dingyadi shi ma ya ba da naira 20,000. Sai babban mai ƙaddamarwa ya umarce ni da in ƙaddamar da wannan gidauniya da tsaba kuɗi naira 500,000, da kuma cikin lissafin ayyukan da kuka ce za ku yi, kun ce za ku sayi mota da wasu ayyuka a masallatai, to yaga ya kamata ya hutar da ku ya so muku mota, ba sai kun zo Kwatano ko kun zo Legas ba, kila sai kun biya mata kuɗin mai kayan ku kawo ta nan Bodinga. Ga mota nan mai girma sakataren gwamnati zai miƙa muku ta naira miliyan 6, kuma an yi mata kassan duti, an yi mata komi, an kawo muku nan cikin masallacinku. A jimlar kuɗin da muka ƙaddamar da wannan wuri ga wannan taya tamu naira miliyan 8 har da kuɗin mota da naira 300,000. Allah sai. Allah na abin da na bayar na local government da nawa.
Shi an magana.
A ita ma ƙaramar hukuma ba a mance ta ba, ta ba da naira 500,000. Ni ma na ba da nawa na naira 200,000. Insha Allah. To duka suna cikin waɗannan kuɗin da ni jimilla gaba ɗaya. Naira miliyan 8 da naira 300,000.
Masha Allah.
Allah saka da
Masha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kai, ina yan agaji ne? Ban ji wuri ya ɗauki kabbara ba. Allahu akbar. A babban mai ƙaddamarwa ɗan majalisar tarayya a majalisar tarayya mai wakilta wannan yanki.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, shugabanninmu da kuma malamai sun gabatar da wa'azi akan neman wannan taimako da ake yi. Kamar yadda mun sani, wannan awi da su yi matin Qur'ani kamar tuwo masu masaki akan a taimaka wannan addini. Allah subhanahu wa ta'ala ta yi in tansurullaha yansurukum, in kun taimaki addinin Allah, in shari'a ce ya ce Allah ya taimake ku. So da hakan ga ya kamata mu ƙara daji zantsi, mu ƙara daji zantsi da kan taimaka mana addini. Ba wanda zai taimaka mana addini ba illa mu musulmi. Baka cewa Joko zai taimaka mana addini, a'a, mu musulmi mu ne mu taimaka mana addini. Yau da haka muka tashi tsaye mu taimaka ma wannan addini. Alhamdulillah, an ba da gudunmawoyi, muna wata su Allah ya saka mu su da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan aiki za mu yi, mu yi shi da neman yaddarsa kuma mu yi shi don Allah. Domin san sallallahu ce innamal a'malu binniyya, dukkan aikin da kai akan yi kaza diba wanda ya don Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi lada kan abin da ya aikata. Idan kai dan duniya kuma Allah zai baka lada kan duniyar ka. To muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko tsarki niyyar mu, mu yi aikin nan don Allah, kuma ya karɓar mu da shiya, kuma ya sa cikin mizanin mu an tashi alƙiyama. Zan gabatar da saƙononi kamar guda biyar insha Allah. Na farko, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, Matawallen Daular Usmaniya, ya ba da kuɗi naira 500,000.
Biyu,
Uku, hudu, biyar.
na'am, na'am, Na'am.
Waɗannan su ne saƙon Matawallen Sokoto, Matawallen Daular Usmaniya, Alhaji Aminu Waziri Tambuwal. Sannan zan ba da saƙon Honorable Aminu Bala, kuma sabon sanata abin nan SA ta sabon sanata Aminu Waziri, shi ma ba da 100,000.
Masha Allah, barakallah.
Sai na uku, Honorable Abu Magaji Mil Goma, shi ma ya ba da saƙon naira 100,000.
Masha Allah, barakallah.
Sai na hudu, Alhaji Malami Nawa, wato Alhaji Malami Bodinga, ya ba saƙon naira 200,000 kuma ga su ƙasa.
Masha Allah.
Sai Dallaton Bodinga yana Saudiya, ya bugo ya cewa shi ma a ba saƙonsa. Shi saƙonsa na ƙadan na ajala ne don bai gida, amma insha Allah da ya zo wani saƙo ya shigo hannunku. Ya ba da kuɗi naira 300,000. Allah subhanahu ta'ala ya saka musu da alkhairi kuma ya anshi wannan ibada tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ai na ba da nawa.
Masha Allah, barakallah. Bayan jibla wa'annan kuɗi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a, da yake Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo mu ƙarshen wannan taro, iya na taso domin mu yi ma al'ummar da suka samu halarta godiya, mu koyi musu addu'a Allah ya saka musu alheri, waɗanda suka ba da gudunmuwa da waɗanda ke da niyyar basuwa, da yake ba ruwa an kai gidauniyar ba. Gidauniya na nan buɗe, ko yau ko gobe ko jibi, durar da Allah hore ka zo, akwai shugabannin shirye-shirye na ita wannan ƙungiya domin ka hannunta gudunmuwarka. Ba makara ka yi ba, duk sadda ka basuwa aikin nan na alheri da an kanuwa a yi da su, to za a yi da su insha Allah. A halin da ake ciki yau a ga wannan biki da an ka yi, al'umma musulmi da suka samu damar halarta, an tara kuɗi wuri na guga wuri naira 3,998,000. Mun gode, Allah saka da alheri. Sannan muhimman mutane da suka yi alƙawulla sun yi alƙawali na naira 2,300,300. Sai mota da aka samu ga ta nan ta naira miliyan 6.
Jimla, jimla.
Duka jimla kuɗi da aka samu 6,298,000. In an haɗa da kuɗin mota sun zama naira miliyan 12. Allah ya saka ma al'umma musulmi da alheri.
Allah ya sa wannan abu ya zama sanadiyya.
Akwai waɗanda sun ka shigo ana cikin wanda ba su samu.
Sannan shugaban a ƙungiya ce akwai wanda suka shigo yanzu kafin a yi wannan bayani bayan an kammala
Eh, masha.
Don haka.
abin ga. Don haka dai kamar da ne faɗa muku farko, ba ruhewa an kai ba, abin yana nan buɗe, aikin alheri ba ƙarewa shi kai ba, musamman na addini.
Allah.
Don haka a ci gaba da yi, a ci gaba da ƙoƙari, ko gobe Allah ya baka ko jibi ko gata, to kai sauri kai ma ka to a yi da kai. Allah saka da alheri, amin. Kuma Ubangiji Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah ya sa alheri ga wannan al'amari. Mun gode.
Allahu Akbar. Yanzu za mu gayyato shi mai san malamai na Bodinga Local Government, Dr. Umar Darhela, ya zo ya gabatar da jawabin godiya da addu'a. Algata malam, ta gamijo za ka yi. Eh, ka yi jawabin godiya ga duk waɗanda na taho na kusa da na nesa da waɗanda suka ba da gudunmuwa, suna ruhe mana da addu'a.
To yayi. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya jama'atal muslimin. Babu shakka a madadin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshin Bodinga, muna gabatar da godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma muna godiya ga waɗannan muhimman mutane masu albarka waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala arzita da jin ƙai ga zukatansu, suka taimaka ma wannan ƙungiya game da waɗannan kuɗaɗe har ma da mota. Saboda haka muna godiya ga Allah kuma muna godiya gare su bisa ga wannan taimako. Allah ta'ala muna roƙonka yadda suka yi wannan taimako, Allah kai musu mafifici ne a cikin gidan aljanna, da wanda ya basuwa da yawa da wanda ya basuwa kaɗan. Allah ka san kowa abin da ya ƙunsa a cikin zuciyarsa. Allah ka sa wannan sadaka da sun ka bai, wannan taimako da suka bai, ya zama sanadin kare su daga dukkanin fitinnu da matsaloli na rayuwa. Allah ta'ala ka taimaka musu, ka taimaka mana baki ɗaya. Muna godiya ga sauran 'yan agaji da masu watsa wannan tsari namu, 'yan social media, waɗanda duk inda ake da jami'an tsaro da waɗanda suka shahi 'yan sanda, civil defense, police da Road Safety da sauran dai waɗanda suka yi ruwa da tsaki cikin wannan aiki. Ya Allah muna roƙonka Allah ka saka mu kowa da maficin alkhairi. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu rufe da addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah muna roƙonka Allah, wannan haɗuwa da muka yi, Allah ka sa mana albarka gare ta. Waɗanda suka yi mana wannan taimako, ya Allah ka taimaka musu. Waɗanda suka yi mana sadaka ɗin nan da waɗannan abubuwa na alkhairi, ya Allah ka yi musu fiye da haka a cikin gidan aljanna da mu da su baki ɗaya. Allah ka haɗa huskokinmu cikin gidan aljanna. Waɗanda suka taho domin su taimaka ma wannan haɗuwa tamu da kuɗinsu da waɗanda suka taho su kawo jikinsu, ya Allah ka saka ma kowa da mafificin alkhairi. Yan media, Allah shi muku albarka. Yan agaji, Allah shi muku albarka. Yan sanda, Allah shi muku albarka. Yan civil defense, Allah shi muku albarka. Yan Road Safety, Allah shi muku albarka. Sauran jami'ai gabaki ɗaya, Allah kai mana albarka. Allah ka biya bukatunmu na alkhairi. Allah ka sa wannan aiki ya zama sanadin shigan mu aljanna. Allah ka sa wannan aiki ya zama sanadin ba mu kariya daga dukkanin abin da muke jin tsoro. Allah ya sa ya zama sanadin biyan bukatunmu na alkhairi waɗanda muke da su. Allah ka taimaka mana baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Akwai DSS.